Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa masu girma, muna yi mana sallama irin na addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa juna fatan alkhairi da addu'a na Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. A wannan masallaci na Juma'a wadda ke anguwan Wuse a birnin tarayya na Abuja muke gabatar da wannan tafsiri a rana irin ta yau. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya karɓa mana gabaki ɗaya. Yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi daidai na kwana wancan mako. Har yanzu muna cikin suratul Baqara, za mu tashi akan aya ta 39. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To idan mun tuna da kyau muna cikin kissa ne na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kakanmu, da kuma iyalinsa Hawwa, da yadda Allah ta'ala ya girmama su, ya sanya su cikin aljanna, ya ce su ci su sha ragadan duk abin da suke so, ila itaciyar da aka hana su kusanta, wadda shaidan ya ruɗe su har suka saba doka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da su ban ƙasa bisa ƙaddara na abin da Allah ta'ala ya riga ya ƙaddara. Domin da haka bai faru ba, da ba ma wannan masallacin a yau, kuma da duniya ma ba ta a yau da take. Amma Allah ta'ala ya kaddara haka abin zai faru har ya kawo ga wannan gaba da Allah ta'ala ce ya yafe ma annabi Adam. Fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Allah ya yafe ma annabi Adam. Mu a musulunci ba a gadon zunubi, ko na shi annabi Adam alaihi salatu wassalam, ko na iyaye, ko na yan uwa, kowa abin da ya shi zai samu. Wannan aƙida ce ta waɗansu na gadon zunubi. Mu a musulunci babu wannan. Kowa ya yi aiki na ƙwarai domin ya samu ƙwarai, wanda ya munana kuma zai ga mummuna. Allah ya raba mu da. To mun zo har gaban da Allah ta'ala ya bayanin saukar da su ban ƙasa, sai kuma ya zo aya ta 39 da shi babban ladan ya karanta yanzu, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, lallai wa'anda suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala kuma suka kafirce ma ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abubuwa guda biyu a wadda ɗayan tana tare da ‘yar uwarta. Duk wanda ya yi zamanto kafiri to ya kafirce ma ayoyin Allah tabaraka, kuma duk wanda ya kafirce ma ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala to ya zama kafiri. Tare suke ko da yaushe. Dole ne mutum ya yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma dole ne ya yi imani da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin ayoyinsa wanda muke karantawa na Alkur'ani mai girma, sa'annan akwai halittu da yawa wanda ke nuna wato ainihin isa da iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda dole ne mutum ya yarda shi karan kansa dan adam akwai ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala a kansa wanda sun tabbata. Shi dai ba shi halicci kansa ba, gashi yana numfashi, yana ci, yana sha, yana bacci, yana magana. Duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata ya ƙara wa musulmi imani. To su kafirai sukan yi biris kaman ba san da Allah ba, kaman ba san da ayoyinsa ba. To wannan mafi girman zunubi kenan. Allah ta'ala hakkinsa da ya ɗora a kanmu ka ce kai baka yadda ba. Ta yaya ma ɗan adam zai ce bai yadda da Allah ba? Ta yaya? Da wani bakin zai faɗi? Wayi bakin faɗin? Shi sa idan ka ga kafiri abin tausayi ne, saboda yana ya ɗauko rigima da tafi ƙarfinsa. To kuma ga ayoyin nan da yawa bayan na Alƙur'ani mai girma, ayoyin Allah ta'ala a ban ƙasa sun tabbata cewa yana nan. Yanzu masallacin nan baka isa ka ce shi yana da cikinsa ba. Dole ne wasu ne suka ƙirƙiro, suka gina, suka ɗora, wani ya sa bulo, wani kawo kuɗi, wani ya kawo shawara. Bai yiwuwa haka kawai ya faru daga sama. To yaya duk wannan girman wannan rumfar na duniya ka rikice ka ce wai kai baka yadda ba? Ashe ka tabu, kuma ashe abin tausayi ne wanda ya haka. To shi sa Allah ta'ala ya ce to Duk wanda suka yi wannan, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, wa'anda suka kafirce mana, suka kafirce ma ayoyin mu, to a gaya musu ulaika ashabun nari, wa'annan su ne ma'abuta zama a cikin wuta. Kaga da nan aka tsaya da sauƙi, dan ta yi wata rana ana zato bayan shekara biliyan so biliyan a ce mutum ya fita. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hum, su wa'annan mutanen, kaga da miri ne, ana magana ne da wa'anda suka kafirce ma Allah da ayoyinsa, wa'anda su ne ‘yan wuta. Sai Allah ta'ala ce hum, to su ɗin nan, ka san larabci balaga ne da shi, da su ake magana yanzu, ba wasun su ba. An tattare an takaita magana a kansu. Shi sa larabci ke da balaga mafi girma a kowane yare. Hum, kaga wa'annan da su nake, masu wa'annan sifofin na da da na yanzu da wanda za su zo. Hum su ne dai fiha a cikinta, zai koma kan wuta. Su wa'annan su ne a cikinta, khaliduna za su dawama ba fita. A ko da wasan kace abin nan khalidina, ai ba haushi ya san wannan, ba ya kama mai fasara ba, zai dawama ne ba fita har abada, ba lokaci. To kaga wuta fa yadda take da zafi, duk jarintakan mutum bai isa ya tsaya akan wuta minti 5 ba, ba zai iya ba. Ba taɓa yin jarumi haka ba. Kana iya jarintan fuskantar takobi ka sara a sare ka, amma ka tsaya akan wuta na minti 5 ba za ka iya ba, sai dai ba wutan ba ne. Amma a ce an sa mutum a ciki ba awa 1 ba, ba awa 10 ba, ba shekara 10 ba, ba shekara 1000 ba, ai dan adam abin tausayi ne. Duk wani dan adam da ka sani in ba an yi sabi yana aljanna ba, abin tausayi ne. Saboda wuta ba ta da daɗi. Allah bai yi wata da daɗi ba asalan. Sa'annan duk zaman da mutum zai a cikin ta fa, ba ya mutuwa zai ba. La ya mutu fiha wa la ya haya, ba mutuwa ba rayuwa. Saboda baƙin azaba ba suka ce mutum dan wuta yana rayu ba. Wannan irin rayuwar ba ta a duniya, mutum ko dai ya mutu ne ko yana rayu. Sai a ce a kai wajen likita a duba, sai ta taɓa na'urar sun taɓa, sai a ce ai wani ai tun wajen awa ɗaya ai. Ba ka jin mai jayayya saboda fannin sa ne ya sani ya mutu. Ko kuma dai a'a da sauran numfashi, a je a saka shi a na'ura mai hura mutum numfashi ko zai rayu. Amma wuta ba rayuwa ba ne, ba mutuwa ba ne. Mutum kuma yana jin ɗanɗanon azaba. Ai abin da yasa aka ce ba rayuwa ba ne ba mutuwa ba, don azaban ne ba. Ai a raye yake, ai bai mutu ba, ai ba zai mutu ba, ai mutuwa ta ƙare. Shi dole musulmi mai lissafi kullum ya zauna ya wa kansa lissafi cewa shin ma wani daɗi ne kake ji a duniya, wani irin daɗi ne zai ruɗar da kai har ka manta da Allah? Me daɗin? Kwana nawa za ka yi kana jin daɗi? Amma yanzu sai ka samu al'ummar musulmai saboda ƙarancin wannan fahimtar, mutum ya kama ɗan uwansa mutum wai a kawo kuɗi kafin su shi, kuma yana sallah fa, shi ne ma liman a kam ɗin, shi shugaban kama mutane. Ina amfanin sallanka? Ɗan uwanka ɗan adam musulmi ka ce ka kama shi, ka kama mace da ciki, ka kama mutum da goyo, cin amana irin wannan. Ɗazu nake jin bin Usman, Allah ya ƙara mashi rahama, ba dan ya mutu ba, ya ba da wata iska ya tabbatar da ita, domin san da ya bincika ya faɗa. Ya ce mutum ne da makwabcinsa, kaga inda mutane suka mance da cewa akwai wuta. Makwabcinsa ya sai da gidansa miliyan 12, ka ji da kuɗin bayan da aka yi. Ya zo ya ce ina da hidiman aure, ba ni da abin da zan yi hidima da shi. Sai ce nawa kake so? Ya ce 250,000. Ya ce to yanzu dare ya yi, gobe zan baka. Cikin dare sai aka afkan mashi shi mai miliyan 12. An rufe ido, an tada shi, an ce kawo kuɗi, ya ce a'a ba matsala, kuɗi suna nan ga sunan miliyan 12, na sai da gidana ne, ku ɗauka. Sai suka ɗauka za su tafi, sai ce ayya ina neman alfarma, Akwai makwabci na wannan wanda ga gidana ga gidan shi, na mashi alkawarin 250,000 a ciki. Da Allah ku taimake ni ku bani wannan dan na bashi, kar a ji kunya. Kaga imani. Ashe cikin barayin akwai makwabcin nasa, shi ya cune. Babban barawon da ya ji wannan magana kuma ya san wanda ya kawo su, kuma yana nuna yana ce makwabcinsa a taimaka, shi ba nan miliyan 11 yake ba, miliyan maganan alkawari. Eh, 500 da tijo. Ai irin ku ne mutanen da. Saboda haka barawo ya ga abin da ya fi ƙarfinsa shugaba, sai ya kware idon makwabcin nasa. Ka san an rufe ido ai. Sai ce wannan ne makwabcin naka? Ba fa ladan ba ne. Ya nuna ladan. Sai aka ga idon makwabci. Ya ce shi ne makwabcin da nake neman alfarma. Fi sabilillah, irin wannan rayuwa kaga mai imani koli, kaga kuma mara imani ko ɗaya ko ɗaya. An ƙwace kuɗi, shi yana fama da alkawarin da ya makwabcinsa, ashe makwabci shi ya kawo su. A cikinmu ne fa wannan fa, ba wai a Enugu ba ko a abin nan. To ya Allah ba zai jarabe mu ba? Cin amana irin wannan, Allah ya sauke. Saka akwai wuta, Allah ya riga ya tanade ta, ba wai za a tanada, a tana nan tana ci. In an zuba mutane a ciki kafirai, kullama najja juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azaba. Duk lokacin da aka tattara wuta aka zuba su, wannan fatan da yake ɗanɗanin wuta ya ƙone, saura ƙashi da nama, sai a sake masu tufan nama da fata da sabo fil, tsurowa za su yi. Ba lokacin da aka samu ɗan wuta baya da fata da nama, yana ƙonewa yana fitowa. Yadda ka san farshe idan ka yanke shi wanda zai fito, haka zai dinga fitowa. To irin wannan yanayi ya kamata mutum ya dinga tunawa, yi wa kansa kiyamul laili shi da kansa, domin maganan Allah gaskiya ne, babu wani makawa, wasu sai sun shiga wutar nan. Alkawarin Allah ne, kuma sai ya cika ta makil da ɗan adam da aljan. Allah ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce, ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
To, wannan aya ita ce aya ta farko wacce ta ambaci bani Isra'il a wannan sura, kuma za mu ci gaba da jin ambatansu da yawa, saboda tarihinsu yana da yawa a cikin Alƙur'ani. Ina jin babu wata jama'a da Allah ya ba da tarihinsu cikin Alƙur'ani kamar bani Isra'il, saboda takadaran mutane ne, mutane ne 'yan tashin hankali, mutane ne wanda yake ba su da alkawari, mutane ne wanda yake suna da sani suna danne, mutane ne wanda ba su ɗauki kowa da daraja ba idan ba su ba. Kuma Allah ya musu ni'imomi, ni'imomi, ni'imomi babu iyaka. Musa Allah ta'ala, idan mun koma baya farkon wannan sura, za mu ga Allah ta'ala ya ambaci muminai, ya ambaci kafirai, sa'annan ya zo ya ambaci munafukai. To su banan Isra'ila ma sai ka rasa inda zaka jefa su, saboda duk wani kafirci suna cikinsa, duk wani munafurci suna cikinsa. Kuma ga su da tarihi mai girman gaske, so ma ina za a jefa su? Ba dai musulmai ba ne, ka rasa inda za ka jefa su, musamman na wannan zamanin. Kuma ga da suka yi daga iyayensu, amma asalinsu asali ne mai tsafta, daga Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam, dan Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, dan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga magana ce babba, amma takaddarai ne, first class takaddarai. Su suke juya duniya yanzu da tattalin arziki da talautawa. Su dubi ƙasa kawai su zuba mata talauci, su ƙaƙaba musu sharri. Yanzu ba gani yadda naira take ta faɗuwa yanzu, akwai sharrin Yahudawa a ciki.
Bai yiwuwa ƙasa tana da arzikinta, tana da jama'a, tana da gonakanta, tana da filayenta, tana da abin da Allah ya bayar, amma a ce wa talakawa ta yaya mai talauta su? Sharrin Yahudawa ne. To shi sa Allah ta'ala ya ce a nan, ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, uzkuru ni'amati allati an'amtu alaikum, ku ambaci ni'imomina wacce na yi akan ku, ne muku ni'imomi babu iyaka. Domin duk wanda ya ma ni'ima yana buƙatan kai mai godiya. Duk wanda ya ma alkhairi, ko a cikin yan adam zaka samu wani ya ma alkhairi, to idan baka yi godiya ba ka yi butulci, dole ka gode mashi. Balle a ce mutum ya ma ni'ima, ya ma ni'ima, ya ma, shi yasa dole iyaye su ne lamba wannan abu a gode ma, domin irin hidima da suka yi wa mutum, irin wahala da suka sha akan mutum. Shi yasa aka ce Allah ta'ala yana yawan ambatan iyaye, ko da ba musulmai ba ne, suna da haƙƙin wannan hidimar saboda ni'imar da suka yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kowa yi ma ni'ima, bai haɗuwa. To sai Allah ta'ala ke tuna musu, ya ce ku tuna, in ku tuna, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ni'imomin da ni da kaina ne muku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabawa gabaki ɗaya da ka sani, tun kan annabi Yaquba zuwa har Annabi Musa har annabi Isa daga bani Isra'ila. Duk wani annabi da kan kawo sunansa daga bani Isra'ila. Kaga ni'ima ce babba. Banda daga baya sai aka dawo kan kakanmu annabi Ismail, shi ma dan Ibrahim alaihi salatu wasalam, aka samu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka ce ba za su imani da shi ba. Takaddaran mutane ne. Tun a lokacin suka ce a ai wannan gadon su ne, a kayan su. Duk da ga ai wantaka tsakani, duk kakansu guda ne Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Ɗaki ne daban-daban. Amma mutanen nan, ita Saratu da Hajara, suka ce sam ba su yadda ba. Gashi a rubuce ƙarar altafin suka ce ba su yadda ba. Yahudawa ba ƙananan miyagun mutane ne. Shi sa abin da yake faruwa a Palestine a yau, duk wanda ya karanci tarihin Yahudawa, to wannan kaɗan ne cikin ayyukansu. Sai dai in ba su samu waje ba, mutane ne ba su da alkawari, ko mutane da daman rigima ne da su, maganin su kawai yaƙi, ba su taɓa yadda a zauna a yi rubutu ba. In kana rubutu ba Yahudi ya karya kake, kana ma wasa ne. Wai yanzu an ce October 7, me yasa su ma suka tsokano? Wawa kai da suke aka kashe su kullum kafin October 7, me ka faɗa? Tun 1948 ake kashe mutanen nan. Ba taɓa samun wani zaman lafiya a ƙasar nan ba. Kuma Yahudawa ne. Da an huta sai sun taso, da kuma kawo su aka yi. Da gaske ne suna da alaƙa da wannan wajen tun kakanni da iyaye. Amma cicciɓo su aka yi, aka zo aka tara sharrin aka aje. Daman duniya kowa tsoron su yake. Aka tattara su aka san masu waje. Daga san masu waje kawai sai zamanto duk wajen nasu. Haka za a samu ɗan Falastin a gidansa a ce ya fito da yayansa kawai ya fito. Nan gidan an gama na Bayahude. Kana ciki, ka yi shekaru, haka suka dinga yin Falastin. Abin ya ishe su, kai su rayuwarsu ma kurkuku ce kawai. Larabawan sun gaza. Gwamma gwamma can baya da aka samu wanda suka kashe a nan Misira kafin shi wannan ya karɓa. Gwamma gwamma shi ya taɓaka, ya ce dole sai ya tsaya. Shi yasa ai Yahudawan ai ba su bashi ba. Ai shi a siyasa ya hau. Amma aka ce siyasa ba yadda ba, aka goyi bayan soja wanda ya mai ku, wanda ke ka yanzu. Duk wani wanda zai taso cikin Larabawa ya magana, daman Yahudawa ba za su bashi ba. Shi yasa duk su ma suka yi tsaki, ana ta tozarta yan uwanmu. Shi ne zaka ji mamaki wanda bai da wayo. Har 'yan majalisar ƙasar nan suna bayani, wani ya tashi ya ce wai to wai wa yake suka tsokano, wa ya fara 7 October, wa ya fara soko? Waɗansu ba su da tarihi, saboda haka sai su fantsama ba abin da ba sani ba. Ai 7 October abu ne ba yau ba, kisan nan kullum ake yin sa. Ba za ka mai da martani ba? Ai shahada ma suka yi, saboda abin ya ishe su.
Da 'ya'ya da mata da yara, hatta asibitin Kirista ba su bari ba. Eh, mu ba amma ai ga waɗansu jahilai su dinga ɗauka wani abu, su ba ruwansu da Kirista da musulmi da ba abin da ya dame su. Kai dai ko dai kana bai hude kawai, ko kuma kai ba mutum ba ne. To amma mu ci addu'a, mu ci addu'a, musulmai ai ta addu'a kar a gaji, dare da rana ai ta addu'a, sai ƙarshen su ya zo in Allah ya so. Ai sun ga abin da ba su taɓa gani ba a rayuwarsu, cewa suke ko tsuntsu ya wuce a gidanka sun gani, makaretan banza. Yanzu gashi an zo an lakaɗa su, an kwashi bayi jarra jarra an kwashi, ina suke, ina wannan ƙaryar? Duk ƙarya ce da barazana. Allah mana maganin su. To su ne Allah ta'ala ce su ambaci, wato su tuna ni'imomin da Allah ya yi musu masu yawa. An musu annabta, an tura musu manya-manyan mutane su karantar da su. Kakkashe annaba suke yi, su karyata su, su kakkashe su. Sai Allah ta'ala ce wa aufu bi ahdi, ku cika alkawarin da ke tsakanina da ku, shine kadaita Allah, kar su yi shirka da shi, sa'annan kuma su bi annabawa. Kowace al'umma cikin su tabi annabin da aka turo musu, shine mafi girman alkawari, da kuma dokokin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Ufi bi ahdikum, ni kuma zan cika muku alkawari na, shine a sa su aljanna. Su cika na Allah, Allah ta'ala zai cika musu nasu. Allah baya canza alkawarinsa. Inna Allah la yukhlifu mi'ad. Duk alkawarin da Allah ya yi, Allah baya warware shi. Wa iyaya farhabun, ku ji tsorona in ji Allah. Allah ta'ala ce ni ɗin nan ku ji tsorona, ku yi min biyayya, ku bi dokokina. Bani Isra'il ai takaddaran mutane ne, takaddarai ne. Hatta wayannan turawan ba za su iya da su ba, ba za su iya da su. Allah ya raba mu da sharrin su. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Na'am.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
To gaji dama Allah ya san su dama, kuma suna jin ayan sun sani. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sha rigima da su. Yahudu mutanen banza ne. Kaga da aka alkawari da su a Madina, kada a yaƙi, kar musulmai su taya waɗanda suka zo yaƙan su yaƙi a kansu, kada su ma su taya waɗanda suka zo yaƙan musulmai, a yi zaman lafiya. Suka yadda. Amma yaƙin Ahzab su suka je suka ƙullo ta, miyagun mutane Banu Quraiza suka kunna wutan yaƙin, suka yi likimo abin su ba da su ba. Haka suke. Bayan an gama yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, tunda bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da shi na gaibu. Har ya kunce ɗabaran yaƙi saboda an gama, sai mala'ika Jibril ya ce yaya mu muna cikin ɗamara. Shi sa mala'iku suna yaƙi da muminai idan suna yaƙi. Kuma kar ka ji mamaki mala'iku su yi yaƙi da 'yan uwan Palestine domin a yi maganin waɗannan mutanen. Lokaci ya kusa insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'iku suka ce ai suna nan suna cikin ɗamara, yaƙi ya bai ƙare ba. Ai ga Banu Qurayza su suka kunna wutan wannan yaƙi, Yahudawa ne da ire-iren su ake magana a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ɗaura ɗamara, ya ce aje a same su saboda munafincin su. Ai hukuncin da aka musu shine duk wani baligi mai riƙe takobi a cikin su a sare shi. Sa'ad shi wannan hukuncin, daman suna son shi radiyallahu anhu, sun san shi ya san su, suka ce sun yarda da hukuncin da zai yi. Annabi sai ya ce yi hukunci, ya ce a sare duk wani baligi a cikin su. Shine maganin Yahuda. Duk wani zaman rubutu a cewa a zauna a rubutu da yau ƙarya ne, wannan ba magana ba ce, bai Yahuda ba zai ɗauka ba. Goma ma kawai ya kashe ka ka huta kawai. To Allah ta'ala ya ce da su wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da na saukar zuwa gare ku, alqur'ani kenan, wanda yake gaskata abin da yake a tare da ku, musaddiqan lima ma'akum. Shi wannan abin da nace ku yi imani da shi baya kareta taura a taura.
Yana gaskata at-taura, Qur'ani yana gaskata at-taura ne. Kaga irin hujja na ƙarara. Qur'ani bai zo ya ce at-taura ba littafin Allah ba ne, a'a, ya zo ya tabbatar daga Allah yake. To me saura? Sai su imani. Ahir suka ce sam ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi kuma a littafin su. To mutumin da ya irin wannan, kai kana tsammani akwai wani alkhairi a tare da shi? Allah ta'ala yana ya ce da su, ku yi imani da Alqur'ani, yana gaskata lima ma'akum, abin da ke hannunku ta attaura, wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zamanto farko wanda suka kafirce ma Alqur'ani ko kafirce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna da ilimi, kun sani. Ku bari jahilai na Larabawa wanda ba su da karatu su ce ba su yadda ba, amma ku kun sani. Suka ce allan baran ba za su yadda ba. Kuma su ɗin nan da yawansu sun yi ƙaura sun tafi ƙasan Hijaz jiran wannan annabin ya zo, saboda sun sani an gaya musu siffofinsa a cikin littafin. Suna ganin cewa ba daga tsatsansu ba ne wanda ya biyo Musa, Isa, Yusuf, Dawud, Suleiman. Suka ce a ba su yadda ba, saboda haka su ‘yan ƙabilanci ne da ba su yadda ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su yi imani da shi ba. Kuma ala ilmin, ala bayyana, ba wai a jahilci ba, a sane. To shikenan Allah ta'ala ce wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku saya, kar ku saya, kar ku saya wato ayoyin Allah da kuɗi kaɗan. Balaga ce ta larabci. Kar ku sayi ayoyin Allah da kuɗi kaɗan, kar a ba kuɗi kaɗan ku jefar da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar saboda duniya da za ku mora ku ji daɗi kaɗan ku jefar da wannan gaskiya. Duk yana cikin ma'ana. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku yadda ku sai da ayoyina ku karɓi yan kuɗi kaɗan, ku karɓi jin daɗi kaɗan, samanan qalila. Domin duk abin da za a baka a duniya, da za a baka duniya gaba ɗaya a ce naka ne, ka ajiye ayoyin Allah, to ka karɓi kuɗi kaɗan, ka yi asaran kasuwa. Shi yasa da Qur'ani ya ce samanan kalila, kuɗi kaɗan, ko biliyoyi nawa ne kuɗi kaɗan. In dai ka bari ga ayar Allah ka ajiye, ka ɗauki duniya, to ko duniyan gaba ɗaya aka baka kai kaɗai naka ne, to ka yi asara, kasuwancin ba ta yi riba. Shi yasa da ko me aka gwada, in dai ayoyin Allah ne, to samanan kalila ne. Wa iyaya fattaqun, Allah ta'ala ce ni ya kamata ku ji tsoro na, ku bi dokokina, ku bi abin da na ce a yi, ku hannu da abin da na hana. To za mu ci gaba da jin labarin su. Allah ta'ala ba da labarin su da yawa a cikin Alƙur'ani, musamman suratul Baqara. Ya ba da dama ka ji labarin bai hude tsiraransa, kai ko ahu ba za ka saye shi ba. Bai hude dan sharri ne na koli, kuma kowa ya samu zai wa illa, ba Palestine ba, ko ina suka shiga illa za su. Allah mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.